Wato wannan sune yan qur'aniyun. Eh, nan hadisan nan guda biyu wato suna fito da wani abu a fili. Hadisin farko yana magana akan sunna ta gaske da kuma bayani akan bid'a irin yadda malamai suka yi shi, ba irin yadda yan zamani a yau ake yi ba. In an ga dama abin da ya musu daɗi a rai a ce bid'a. A tsakanin su ma inda Allah ya taimake mu sai zaman to duk bid'a suke a junansu. Wannan ya kallo da ce kai ma dan bid'a ne, bid'a kai. Kuma ba wai yan garin nan ba, a'a, har manyan su na can. Eh, tun daga Ibn Baz ya Albani ya kalli Ibn Baz ya ce ma dan bid'a. Kaga su suke takama da su ko? To wannan ya kallo wannan ya ce ma dan bid'a. Abin da yayi bid'a ce, bid'a ma ta bata. To kaga wannan a junan su, wanda kuma ga su ma a yanzu ana jin suna ta yi. To dama haka lamarin yake. Ka gama gaya wa magabata magana, Allah ba zai ƙyale ka ba. Sai ka gani kai ma akan kanka tukunna. Kafin ka bar duniya sai ka sha mamaki. Eh, kuma wannan duk abin da ake faɗa yanzu, duk abin da kai na aikin Allah, ba za ka ga bid'a ta fito suna da bid'a bid'a sai an ga ka riƙe manzon Allah. Yawwa, za ka yi wani abu na sha'anin manzon Allah, to bid'a ta zo. In ba haka ba, me ya bambanta tsakanin maulidi da wa'azin ƙasa? Me ya bambanta tsakanin maulidi da musabaka Qur'ani? Idan kun yi takamar cewa wannan ba a yi a zamanin manzon Allah ba, to wannan shi kuma a zamanin wa aka yi? Duk abu ɗaya ne. Kuma da kansa ana samun a junan suna faɗa sai magana gaskiya duk ɗaya ne. To amma kaga sai kawai wannan kirin shi na ala nasu qawluhum wala yunkiruna qawla hina naqulu, sai zaman to kawai sun koma ta samu'al wanda in magana ma mu inkari, mu kuma ba isa a yi mana inkari ba. To wannan zamani zai fito da irin wayannan al'amuran wanda zai fito fili za a gane. Banda za inda za a gane yan bid'ar gaske, a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wani abu nasa ko kuna ƙoƙarin sai kun shatale. Idan an zo maganar wato Sayyidina Muhammad, ko mutum ne zai wa'azi ka ce Allahumma salli ala sayyidina, kai ka san ba shi ba mutanen ba ne, saboda ba za su yadda su da manzon Allah sayyidina ba. To duk wani abu na girman manzon Allah sai a ce a ba a yadda ba, ai nasi bai zo ba, ai ba a yadda a ce da manzon Allah kaza ba da sauransu. To irin wayannan abubuwan za ka ta ganin su, amma da an ganka ka zo ka zauna kana ambatan Allah, ko ka riƙe tarbi a hannunka, ko ka yi waye, sai a ce ai dan bid'a ne kai, bid'a kai. To kuma babban tashin hankali shine yau idan wani dan siyasa ya kira a zo ina son malamai ko malaman musulmi su zo, sai ka sha mamaki. Sai ka san sai a to a yanzu dama ai akwai fahimtar juna tsakaninmu, kaza kaza, mun yarda da Qur'ani kun yarda da shi, mun yarda da hadisan Bukhari da Muslim kun yarda da su, mun yarda da, saboda haka ai za mu iya haɗuwa a afuwa guri kaza. Saboda haka sai kaga an zo an haɗu, mai mulki sai tara, sai ga an yarda wani musulmi ne har ma a bi sallah. Amma da siyasa ta ƙare sai kuma da gidan jiya, wani dan bid'a ne, Shehu wani mushriki ne, Shehu wani dan bid'a ne, kaza kaza da sauransu. To wannan ya kamata a kawo gyara cikin lamarin. Kuma kullum sukan yawan kafewa da wannan hadisi cewa kullu bid'atin dalala, duk bid'a bata ce. In an tambaye su me bid'a, shine abin da Annabi bai ba, sahabbai ba su bi, tabi'ai ba su yi ba. To in ka wannan na sha faɗa wa ƴan uwa cewa ba da mu suke ba, da waɗanda suke wato ba za su iya gaya musu ba ne ba, sai suka fake da mu, amma manufarsu wa'yancan. Yanzu wanda ya maulidi ai yayi saboda girman Annabi ne. Dukan suna da ittifaki sun faɗi wannan magana, hatta shi Ibn Usaymin a cikin littafinsa Fatawa da Aqida ya faɗa cewa babu shakka masu Maulidin Manzon Allah suna ne don girman Annabi. Yace haka ne, amma ba Annabi bai ce ai ba, saboda shine laifin. Kaga ya yarda cewa ana yin maulidi don girman Annabi ne. To amma magabata da suka yi wasu al'amura don girman Annabi, to su kuma me hukuncin su? Misali Imam Maliku ina yawo a Madina babu takalmi a kafarsa. To yanzu wannan abin da ya shi kuma me hukuncin sa? Mun yi magana da wani bawan Allah, sai ce ka yadda wannan abin ya tabbata da isnadi ingantacce, Maliku yana yawo a Madina babu takalmi saboda girman Annabi. An tambaye shi ya ce ba zan iya taka ƙasar da Annabi ke ƙarƙashin ta ba. Ya ce ya yadda. Sai ce to yanzu dan bid'a ne shi ko dan sunna? Sai ce a ai shi Imam Malik ba yayi ne da niyyar addini ba. Nace o wasan yara yi kenan. So daga abubuwan ba zai yi ba. Duk manyan malaman musulunci ba wanda ba za ka samu irin wayannan al'amura da yayi na karrama manzon Allah ba. Kuma mu abin da alƙali ke gaya mana a cikin Ashfa shine wanda yi wani abu makamancin irin wannan, Allah karrama shi ke yi. Tun daga mutumin da ɗan tawaye ne ma za mu karanta nan gaba kaɗan, ina jin mayo ne kuka karatun, ɗan tawaye ne, amma da ya zo bayan ya rasu kowa ya san da hukuncin ɗan tawaye. Inna ma zawo ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi. To amma da ya mutu Sai aka yi mafarki da shi. Ya ka samu kanka? Ce wallahi na samu Allah ya gafarta min, yi min rahama. Aka ce me yasa? Ya ce wata rana ne na zo na dubi na tsinkaye kan wato runduna ta mayaka, na ga can gasu da kwalkwali, can gasu da takubba, can gasu da silke. Sai na ce kawai a ina ma na zo zamanin manzon Allah in taimaka wa annabi a Badar da Uhud da Hunainu da sauran yaƙuwa. To wannan abun kawai da ya kuduri a ransa, sai Allah ya masa rahama baki da. Kaga mu abin da alƙali yake gaya mana irin nan, karrama manzon Allah ko yaya tsira kake samu a gurin Allah. Sannan har ila yau alƙali ya sake fita, ya ce ga wani mutum labari ya taɓa ji annabi ya taɓa riƙe baka yayi harbi da shi a yaƙin Uhud. Yace to tunda annabi ya riƙe baka, to yanzu duk baka duniya ba zan taɓa shi sai ne alwala saboda girmamawa ga bakan manzon Allah. Kaga a nan wajen alƙali duk da yake zamanin ko Ibn Taymiyyah bai zo duniya ba, ba a fara magana cewa kaza bid'a ba ne, in kai abu na manzon Allah bid'a ne, ba wannan ba. Saboda irin wayannan abubuwan su ne irin abubuwan da ya kamata mu tsaya a kai. Kada wani wato wasu al'amura su kautar da mu cewa yanzu kace zaka mai musu da irin wannan magana cewa Annabi sallama idan ba abu a zamanin sa ba sunan abin bid'a, ko zamanin sahabbai ko zamanin tabi'ai sunan wannan abin bid'a. To shikenan, ai akwai abubuwan da tunda hadisi nan sun ce wannan kullun kulliya ce ko mu kuma abin da malamai suke faɗa cewa shine kullu bid'atin dalala min al-amil makhsus. Daga cikin malaman da suka yi wannan magana akwai irin su Imam An-Nawawi a cikin Tahzibul Asma'i wal Lugat, ya faɗa cewa wannan min al-amil makhsus, domin dama shi umumi kala uku ne a cikin Arabiya, a cikin ilimin usul fiqi. Akwai al'am al-murad bihi al-umum, akwai al'am al-murad bihi al-khusus, akwai kuma al'am al-makhsus. To wayannan kashi guda uku, shi kashin farko shine wanda malamai suke cewa ya wuya ta ba a samun sa, wa azza illa qawluhu wallahu bi kulli shay'in ay alimun zahu, kamar da Zamzam yake kawo a cikin littafin sana ulum tafsir. Yace a samu ami wanda ake nufin umumi ya wuya ta Qur'ani, sai kawai wato irin kamar faɗin Allah wallahu bi kulli shay'in alim, wannan al'am ne al-murad bihi al-umum. Sannan akwai al'am al-murad bihi al-khusus, shine misali kamar a faɗin Allah allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Yanzu mai fasara in ya tashi allazina qala lahumun nasu, sai ce wayannan da mutane suka faɗa masa innan nasa, hakika mutane, to wanne ne nasan wanne ne kuma ba nasu ba? Ashe allazina qala lahumun nasun nan, wato annasun nan wani mutum ne guda ɗaya mai suna Nu'aymul Ashja'i, sai aka yi masa ibara da annasu, irin yadda aka gaya wa manzon Allah a wani guri am ya hasudunan nasa, kaga manzon Allah yake nufi a wannan gurin. To kaga ashe wato a nan wajen al'am ne amma al-murad bihi al-khusus. Sai kuma al'am al-makhsus, wanda shine kashi na uku, wanda shine mafi yawa da ya zo a cikin Alqur'ani da sauran hadisan manzon Allah, shine a faɗi ami amma ana faɗarsa al-makhsus, ana nufin an keɓance wasu abubuwa kai tsaye ba tare da an faɗa ba. Misali kamar hadisin da ya zo cewa a kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yujibu tayammuna fi kulli shay'in, ma'ana damaitawa tana ƙayatar da manzo Allah a komai. Nana Aisha take cewa fitar julhi, a taje kansa, wa tana qulihi, sa takalminsa, wa dahurihi, da tsakinsa, wa fi sha'anihi kullihi, da sha'aninsa duka. To yanzu sha'anihi kullihi, idan manzo Allah zai shiga zai fito daga masallaci, da kafar dama yake fitowa? A'a. Idan manzo Allah zai shiga makewayi, da kafar dama yake shiga? A'a. To ina wa fi sha'anihi kullihi? Ashe amin ne al-makhsus. Haka nan za mu ga da Allah ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Wannan iska da aka turawa su wayannan mutane aka ce tana rusa kowane abu da izinin Ubangiji. To amma a gaba sai Allah ya ce fa asbahu la yura illa masakinu. Sai ba aka waye gari ba a ganin komai sai gidajen su. To shi gidajen baya cikin kullu shay'in. To amma gashi kaga amul makhsus ne. To irin wayannan suna sai to wannan hadisi na kullu bid'atin dalala, Nawawi da makamantansu suka ce min al-amil makhsus. Wannan duk malaman musulunci irin su Ibn Hajar Asqalani, irin su Izzuddin bin Abdussalam, irin su Imam al-Qurtubi, malaman baya da suka rubutu da abin da suka faɗa kenan. To kawai sai yan zamani suka zo ce a duk bid'a bata ce. To shikenan mun ji duk bid'a bata ce. In ka tambaye su, Allah gafarta malam, muna ganin ku da kai da mai jan baki a cikin masallaci kuna jan baki, kuma kana cewa duk bid'a bata ce. Shin sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ya taba jawo manzon Allah baki ya ja masa ya fasara? Ko a'a, idan Annabi sallama a ma kyala wannan, a dawo ɓangaren lasfiƙan nan. Annabi ya sa lasfiƙa? An sa injin amplifier a cikin masallacin manzon Allah? Ba a sa ba.
Sai su ce maka ai kaji wannan jahilci ne, ai ana nufin a ɓangaren addini ake magana, amma wannan ai ba ɓangaren addini ba ne ba. Sai su ai kaga a nan wannan ka ɓaci, domin hadisin ta ce kullu bid'atin dalala, da sai annabi ya ce kullu bid'atin diniyatin dalala, amma annabi bai faɗi wannan magana ba, sai ce kullu bid'atin, ya kamata wannan abin shi ma ya shiga, in dai duk bid'a ba ta ce wannan ma ya kamata ya shiga. To rainin hankali ne kawai suke wa al'umma. Shi yasa nake gaya mana akan kansu, idan rigima ta haɗa su a junansu sai ce to kai ma abin da kai dan bid'a ne, kai bid'a a junansu ba. Dama mun daɗe a cikin bid'a, mun daɗe, mu ba mu da matsala, tunda alhamdulillah Imam Malik yana cikin bid'an nan, Shafi'i na cikin ta. Kana ji kwana kwanan nan ma an sake fito da karatu, ai raba wadda malaman hadisi suka yi cewa akwai hadisi mutawatiri da ahadi, shi ma bid'a ne. To wannan shine fa sabbu ahir hadhihi al-ummati awwala, abu sama da shekara dubu da wajen 200, amma a yau an waye gari ana cewa wannan abin da bid'a ne. Kuma da can suna taba kan wannan abin, sun ce sun koyar da wannan karatun sama da shekara 20, amma yanzu sun gano kuma shi ma bid'a ne. To wai tambaya, idan ka ce annabi zamaninsa ba a yi wannan ba, to shi musu hadisin kansa an yi shi zamanin manzo Allah? Annabi ya taɓa faɗa wani hadisi cewa wannan hadisin sahihi ne ko da'ifi ko mutawatiri ko kuma makalubi ko kuma duk annabi faɗa wannan ba. Saboda haka ɓata addinin ne baki ɗaya ake son a yi. To wannan shine ɓangaren wannan hadisi na farko. Bangaren hadisi na biyu kuma, la ulfiyanna ahadakum mutawakkilan ala rikati. Shi kuma dama manzala yayi bayani fulla fulla cewa a nan ƙarshen zamani za a samu masu bayyana su ce su ba su yarda da hadisan manzon Allah ba, abin da suka yarda da shi shine Qur'ani kawai. Kamar yadda yanzu gashi nan ana ji suna ta fitowa suna bayyana, sun cika social media, ba su yarda da Qur'ani ba sai hadisi kawai. Kwana kwanan nan ma na ji wani a cikin su, Allah ya shirye shi, yana cewa wai kaji an ce wai ita aljanna akwai aljanna yan hadisi, akwai aljannan masu Qur'ani. Wai yan hadisi sun ce a cikin aljanna za a ba mutum mata 70,000. Ita to ya zai da su? Ya zai da su? Ita wannan ya kamata a dinga amfani da hankali. Ina aka ce za a ba wani mata a Qur'ani? Duk babu wannan ayat. Ba ayat da wato za a ba mutum mata 70,000. Shi sai ya ɗauka yadda duniya take haka lahira take. To Allah ka kyauta. To wannan duka yana daga cikin barna. Ga wannan ba sai da hadisin baki ɗaya, wayannan kuma ga abubuwan da suke yi a cikin abubuwan addini. To muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki albarkacin manzon Allah